بسم الله الرحمن الرحيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya rayar da mu zuwa wannan rana ta Alhamis, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ko 26 ga watan biyu shekara ta 2026. A jiya in ba a manta ba mun kwana aya ta 39 a wannan sura mai albarka, Suratul A'raf. Yau kuma insha Allah za mu tashi daga aya ta 40, duk da dai jiya an karanta ta amma lokaci halinsa ba a samu aka fassara ta ba. To insha Allah malam zai sake karanta mana aya ta 40 da ta 41 insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Allah maɗaukakin sarki yana bayani ne akan Abin da ya shafi mutuwa ta waɗanda suke ba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba, lokacin mutuwarsu da bayan mutuwarsu abin da zai faru da su. Allah ya kare mu. Allah ya ce innal ladzina kazzabu bi ayatina, lalle waɗannan da suka ƙaryata da ayoyinmu, suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai dangane da su. Allah ya ce la tufattahu lahum abwabu sama, ba za a buɗe masu ƙofofin sama ba. Imam Ibn Kasir ya ce ƙila almuradu la yurfa'u lahum minha amalun salih, Allah ba zai taɓa ɗaukar ayyukansu na ƙwarai a kai su sama ba, saboda ba su imani da Allah ba. Sharaɗin Allah ya karɓi aikin mutum sharaɗi ne guda biyu. Sharaɗi na farko, mutum ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala cewa babu abun bauta a bisa cancanta sai Allah. Haɗe da wannan akwai shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzan Allah ne. Sharaɗi na biyu shine mutum ya yi wannan aikin dan Allah, ba tare da mutum ya yi riya ba, ko ya nemi ya burge wani ba, ko kuma ya jiyar bayan ya yi. Shine malam ya ce abin da ake nufi kenan wala du'a'a, sannan kuma ba a karɓar masu duk wata addu'a da za su yi. Wannan ɗaya ne daga cikin fasarar da malamai suka yi, kamar yadda malam ya ce ƙalahu Mujahid wa Sa'id bin Jubair. Imamu Mujahid da Sa'idu dan Jubair su suka fasara wannan ayi da wannan ma'anai. Allah ya ce hatta wala yadkhuluna aljannata, kuma ba za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, har sai idan raƙumi ya shiga cikin ƙofar allura. Wa kazalika najzil mujrimin, ta haka ne muke sakanta ma waɗanda suke masu laifi, ma'ana almujrimin ai kafurai, waɗanda suka kafirce ma Allah, suka ƙaryata ayoyin Allah, to abin da zai same su kenan. Sai Allah ya ce lahum min jahannama mihadun, suna da shimfiɗa ta jahannama wadda aka shimfiɗa masu ita daga jahannama. Wa min fawqihim ghawash, a sama da su kuma akwai wani boni na azaba. Wa kazalika najzil zalimin, Allah ya ce da haka ne muke saka ma masu zalunci, azzalimai, ko dai masu zaluntar kansu ko kuma masu zaluntar bayin Allah. Duka kowane zai iya ɗauka, amma ana abin da ake nufi dai shine waɗanda suka zalunci kansu ta hanyar sanya ma Allah abokin tarayya da kuma ƙaryata ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Malam ya ce akwai hadisin da aka ruwaito shi, Imamu Ahmad bin Hanbal ya ruwaito shi da tsayi, wanda yake magana akan fitar rai ta waɗanda suke masu imani da kuma waɗanda suke ba su da imani. Malam ya ce wannan hadisi an samo shi ne daga Bara'u ɗan Azib, ƙala ya ce kharajana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi janazati rajulin min al-ansar. Mun fita tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a janazar wani mutum daga cikin mutanen Madina da ya rasu. Fantahaina ila alqabari walamma yulhad, sai muka isa wajen kabarin ba a ma gama gina shi ba. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa jalasna haulahu, sai manzo Allah ya zauna, mu ma muka zo muka zauna a gefen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka anna ala ru'usina tayr, Bara'u bin Azib ya ce kamar a bisa kanmu akwai tsuntsaye saboda natsuwar da muka yi. Kaga wannan shi ke nuna irin natsuwar da sahabbai suke yi gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba sa kai komo. Shine ya ce ka anna ala ru'usina tayr, Wa fi yadihi udun yankutu bihi al-ard. A hannun manzon Allah akwai wata sanda da yake caccaka ƙasa da ita. Kaga kamar yana nuna masahabai su zo su ji wani abu ne. Manzon Allah ya fi kowa iya koyarwa. Akwai abin da manzon Allah zai ba sai yayi magana ba, wanda darasi ne ga sahabbai. Ai akwai ranan da ya zana wani dogon zane miƙaƙƙe, a gefensa kuma ya zana wasu ƙanana. Dogon sai ya ce wannan shine hanyar Allah wadda Allah ya ce ku bi. Ƙananan kuma su ne 'yan ƙananan hanyoyin da ake samun shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljannu suna kira zuwa gare su don su raba ku da hanyar Allah. To kaga yanzu nan ma kusan haka, sai manzon Allah ya ɗauki wata sanda yana caccaka ƙasa da ita. Shine farafa ra'asahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗago kanshi sama. Kaga da ya wannan, ai sahabbai sun matsu. To da ya ga sun matso, sai ya ɗaga kanshi sama, sai ya ce masu: "Ista'izu billahi min azabil qabri." Ku nemi Allah ya tsare ku, ku roƙi Allah ta'ala ya tsare ku daga azabar kabari. Marrataini aw salasa. Manzon Allah ya maimaita wannan sau biyu ko sau uku. Sun maƙala, sai annabi ya ce: "Innal abdal mu'min", lalle bawa mumini, idza kana fi inqita'in min ad-dunya, idan lokacin barin shi duniya ya zo, wa iqbalin min al-akhirah, lokacin fuskantar shi, ko iqbalin ila al-akhirah, lokacin fuskantar shi zuwa lahira yayi, nazala ilaihi mala'ikatun minas sama, sai wasu mala'iku su sauka zuwa gare shi daga sama, bidul wujuh, masu fararen fuskoki, ka anna wujuhahum shams, kai ka ce fuskokin su rana ce saboda haske. Ma'ahum kafanun min akfanil janna wa hanudun min hanudil janna. Za su zo da likafani daga aljanna, za su zo da turare daga aljanna. Me za su saka? Ran wannan mai imanin da za a cire. Wannan turaren ina za a shafa shi? Ga ran wannan mai imanin da za a cire. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yajlisu minhu maddal basar, za su zauna wajen wannan mai shirin mutuwa din, iya ganin shi zai ringa ganin su. A haka za su zauna wurin shi, sannan su ringa masa bishara, kamar yadda wannan ya tabbata a Alkur'ani: "Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah." Mala'ikun za su fare masa wannan albishir din cewa ka kwantar da hankalinka, babu tsoro tattare da kai, kai ɗan aljanna ne, kar ka damu da za ka bar iyalanka da kaza da kaza. Allah ta'ala ya sanya mu zama majibuntanka a duniya da lahira. Annabi ya ce summa yaji'u malakul mauti alaihi salam, sannan sai mala'ikan mutuwa ya zo. Kaga babu inda Allah ya kira mala'ikan mutuwa da suna Azra'ilu, babu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mala'ikan mutuwa da suna Azra'ilu. Wannan wani suna ne da Mu'tazilawa suka ɗauka suka sanya mashi, wanda bai da hujja daga Alƙur'ani ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sunan da Allah ya kira mala'ikan mutuwa da shi shine malakul maut. A Suratu Sajada Allah ta'ala ya ce: "Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum." Ka ce mai ɗaukar rayuwarku ko mai ɗaukar rayukanku shine wannan mala'ikan mutuwan nan da aka wakilta a gare ku. To nan kuma sai manzan Allah kuma ya kira shi da wannan suna, ya ce summa yaji'u malakul mauti alaihi salam, sai mala'ikan mutuwa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, shi ma nan take sai ya zo. Idan ya zo, hatta ya jilisa inda ra'asahu ko inda ra'asihi, sai wannan mala'ikan ya zauna a wajen kan wannan wanda zai rasu. Fa ya ƙulu, sai mala'ikan mutuwa ya ringa ce mashi: "Ayyatuhan nafsul ɗayyiba, ya ke wannan rai tsarkakakkiya, ukhruji ila magfiratin min Allah wa ridwan, ki fita zuwa ga gafara Allah da yardarsa." Kaga wannan haka Allah ya faɗa a ƙarshen Suratul Fajar: "Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya."
To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a nan. Ce manzo Allah ya ce wannan mala'ika na mutuwa zai ce: "Ya ayyatuhan nafsul ɗayyiba, ukhruji ila maghfiratin min Allah wa ridwan." Qala, sai annabi ya ce, fatakhruju, sai ran ta ringa fitowa da kanta, tasilu kama tasilu alqatrata min man fi saqa. Za ta fito, wannan ran za ta ringa fitowa, ta ringa ɗiga daga jikin wannan muminin kamar yanda ruwa yake ɗiga daga cikin salka. Duk wanda ya san salka ya san ko an ɗaure ta akwai inda ke ɗan ɗiga da ruwa. To haka ran mumini za ta ringa ɗigowa, tana fita. Fa ya akhuzaha, mala'ikan mutuwa sai ya karɓi wannan ran. Fa iza akhazaha, idan ya karɓi wannan ran, lam yad'uha fi yadihi tarfat aynin, waɗannan mala'ikun ba za su ƙyale ma mala'ikan mutuwa wannan ran na mumini a hannunsa ba daidai kyaftawar ido, hatta ya akhuzuha, sai su karɓi ran. Fa yaj'aluha fi zalikal kafan, sai su sanya ran mumini a cikin wannan likafanin da suka zo da shi daga aljanna. Wa fi zalikal hanut, su shafa masa wannan turaren. Wa yakhruju minha, sai a fita da wannan ran daga duniya, ka atyab nafhati miskin wujidat ala wajhil ard, shi yafi komai kanshi fiye da duk wani almiski da aka taba samu a ban kasa, ran mai imani. Fa yas'aduna biha, sai su yi sama da ran ta mumini. Fala yamurruna yani biha ala mala'in min al mala'ika. Mala ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su wuce a wani taron mala'iku ba daga cikin mala'ikun da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, illa ƙalu, face sai waɗannan mala'ikun sun ce: "Ma hazihin ruhu ɗayyiba, wannan ran mai tsarki ran waye? Ɗan waye kuma Allah ya kawo? Wane ne yau ya zo?" Fa yaquluna, za su ce: "Fulanu bin fulan, wane ne ɗan wane." Sai Annabi ya ce: "Bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fid dunya." Mala'iku za su kira mutum da sunan shi mafi kyau wanda ake kiran shi da shi a duniya. Kaga yana da kyau ka tabbatar da sunanka mai kyau ne. Kar bayan mahaifinka ya sa maka suna mai kyau, ka je saboda wani sha'awar wani arne dan ƙwallo ka canja ma kanka suna, za ka shiga uku bayan mutuwa ka. Allah ya sawaƙe. Bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fid dunya hatta yantahu bihi ila sama'i dunya. Haka za su tafi har su kai ƙarshen ko su kai ƙofar sama ta farko, sama duniya kenan. Fa yastaftihun, sai su kwankwasa su nemi a buɗe masu. Fa yuftahu lahu, sai a buɗe mashi wannan ran, a wannan ran na mumini sai a buɗe mashi ƙofar sama. Fa yushayyi'uhu min kulli sama'in muqarribuha. Manzo Allah ya ce kowace sama aka ji, mala'ikun da suka fi kusa da Allah da ke zama a wannan saman sai sun raka wannan ran wannan mai imanin zuwa sama ta gaba. Kaga su mala'iku suna can suna janazar ranka, suna raka ranka, su kuma mutane a nan masu imani suna raka gangan jikinka zuwa kabari. Kaga riba biyu kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ila sama'il lati taliha, har zuwa saman da take kusa da wannan, in an wuce ta ɗaya to zuwa ta biyu, hatta yantahi biha ila sama'i sabi'a. Haka dai za a yi ta yi har a kai sama ta bakwai da ran wannan mai imani. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: "Uktubu kitaba abdi fi illiyin." Ku sanya ran nan, ma'ana ku sanya ran bawana a cikin illiyin. Kalla inna kitabal abarari lafi illiyin, wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum. Saboda haka Allah subhanahu wataala zai ba da umarni mala'iku su saka ran wannan bawan mai imani a cikin wannan bayan Allah waɗanda suke maɗaukaka. Wa a'iduhu ila al-ard, sannan shi bawan gangan jikin shi kuma ya shi zuwa ƙasa, wato ko a je a masa kabari a rufe shi. Fa inni minha khalaqtuhum, Allah zai ce dama ai daga ƙasar na halice su. Wa fiha u'iduhum, a cikin ta zan mayar da su ba mutuwa su. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, kuma daga ƙasar zan fitar da su wani lokaci na daban.
Wato kun bayan an busa ƙaho za a tashi taron alƙiyama kenan. Kaga wannan haka zai faru. Ƙala, sai Annabi ya ce, fatu'adu ruhahu, sai a maido mashi ran shi. Fa ya atihi malakani, nan take sai mala'iku guda biyu su zo mashi. Fa ya jilisanihi, sai su tada shi zaune. Fa ya ƙula ne lahu, man rabbuka? Sai su ce mashi, waye Ubangijinka? Kaga tambayar kabari kenan. Waɗanda suke ƙaryata tambayar kabari, ɗan Kala Kato, to su tabbatar da Annabi suke ƙaryata. Annabi ya faɗi cewa akwai tambayar kabari. Fa yaqulani man rabbuka? Za su ce, wane ne Ubangijinka? Fa yaqulu, sai ce, rabbi Allah, sai ce Allah ne Ubangijina. Fa yaqulani lahu, sai su sake ce mashi, ma dinuka? Menene addininka? Fa yaqulu, sai ce, diniyal islam, addini na shine musulunci. Fa yaqulani lahu, sai su sake ce mashi, ma hadha ar-rajul allazi bu'isa fikum? Menene wannan mutumin da aka aiko a cikin ku? Kaga ba wane ne aka ce ba, ko menene ma'ana, menene matsayin shi a wajenka? Fa yaqulu, sai ya ce, huwa rasulullah, matsayin shi a wajena shi manzan Allah ne, na yi imani da cewa shi manzan Allah ne. Fa yaqula ni lahu, sai su ce mashi, wa ma ilmuka? Me ilminka da kasancewa shi manzan Allah ne? Fa yaqulu, sai ya ce, qara'atu kitaballah, littafin Allah na karanta. Kaga wanda bai karanta littafin Allah ba zai samu ansa ba kenan. Qara'atu kitaballahi fa amantu bihi wa saddaqtu, na karanta littafin Allah ne, a cikin littafin Allah ya faɗi cewa Annabi Muhammad manzan Allah ne, kuma na gasganta. Kaga akwai wanda zai karanta littafin Allah amma bai gaskanta ba. Waɗanda ke sayan Ƙur'ani su aje gidansu don su karanta, su samu inda aka fasara da yaren da suke ji, wai don su karyata Ƙur'ani. Kaga ban da su ana nufin wanda ya karanta Ƙur'anin kuma ya imani da abin da ke cikin Ƙur'ani. Fa yunadi munadin minas sama, sai wani mai kira ya kira daga sama, an sadaka abdi, sai ya ce lalle bawa na ya faɗi gaskiya. Wannan mai kiran waye? Allah. Tunda akwai wanda kake bawan shi in ba Allah ba? Allah zai ce sadaka abdi, bawa na yayi gaskiya. Kaga nassoshin da suke tabbatar da cewa Allah yana sama ba su kirguwa. Yana da wahala ka karanta wani hadisi wanda inda aƙida za ta shigo ciki wanda bai ma ishara da cewa Allah yana sama. Amma duk da haka har yanzu akwai wasu masu taurin kan da suke ganin cewa ba za a ce Allah yana sama ba, sai dai a ce Allah yana ko'ina. Ba za a ce Allah yana ko'ina ba, sai dai a ce Allah yana sama, saboda shi Allah ya faɗa haka, manzansa ma ya faɗa haka. Kaga nan aka ce fayunadi munadin mina sama, sai wani mai kira ya kira daga sama, an sadaka abdi, zai ce bawa na ya faɗi gaskiya. Fa afrishuhu min aljanna, kuma sa shimfiɗa daga aljanna, wa albisuhu min aljanna, ku sanya masa tufafi na aljanna, wabtahu lahu baban ila aljanna, kuma ku buɗe mashi ƙofa zuwa aljanna. Daga kabarin shi za a buɗe mashi wata ƙofa zuwa aljanna. Haka Annabi ya faɗa, ya ce fa ya atihi min ruhiha wa ibiha wa yufsahu lahu fi qabrihi maddal basar. Za a buɗe mashi wannan ƙofa ta aljanna, ƙanshin aljanna da rahamar aljanna za su ringa zuwa gare shi direct zuwa kabarin shi. Ko kuna ganin kun rufe shi a nan cikin wani ɗan kutsutsun waje, amma Allah ya san inda ya aje shi. Kuna gama rufe shi Allah zai sa. Shine Annabi ya ce fa yufsahu lahu fi qabrihi maddal basar, sai a buɗa masa kabarinsa, a faɗaɗa masa kabarinsa iya ganin shi. Shi yanzu ba a matsayi yake ba. Kaga mai imani kenan shi zai samu wannan. Ƙala, sai Annabi ya ce wa ya'tihi rajulun hasanul wajhi hasanus siyab ɗayyibun rih, sai wani mutum ya zo mashi mai kyawun fuska, mai kyau, mai kyan gani, yana da daɗin kallo. Hasanu siyab, mai kyawawan sutura, kyawawan tufafi, kayan shi masu kyau. Fa ya ƙulu, sai wannan mamaci wanda ke kwance cikin kabari, a wannan mutum da ya zo, kyakkyawan mutum, sai ya ce mashi abshir billazi yasurruka, to albishirinka da abin da zai faranta maka rai a yau. Haza yawmuka allazi kunta tu'adu, Yau wace ranar da ake ma alkawarinta cewa in ka kyautata aiki Allah zai kyautata maka, to yau ga ranar ta zo. Fa yaqulu lahu, sai wannan mamacin da ke kwance a kabari ya ce ma wannan mutum, man ant, to waye kai kuma? Fa wajhuka alwajhu yaji'u bil khair. Wannan fuska dai daga ganinta fuska ce ta mai kawo albishir na alkhairi, waye kai? Fa yaqulu, sai wannan mutum ya ce, ana amaluka salih, ni ne aikinka na ƙwarai da ka ringa yi a duniya. Kaga kenan ayyuka na alkhairi Allah yana juya su su zama gangan jiki a tun daga cikin kabari, haka kuma a ranar alkiyama. Allah ya sa mu dace. Wannan mamaci me zai ci gaba da cewa in ya ga wannan abin alkhairi ya same shi? Ba shiru zai ba, sai ya ringa addu'a na cewa, rabbi aqimis sa'a, ya Allah a tada alkiyama yanzu yanzu nan ma, hatta arji'u ila ahli wa mali, in koma zuwa ga iyalaina da ka tanadan man na aljanna, da dukiyata da ka tanadan man ta aljanna. Ƙala, sai annabi ya ce, to yanzu wannan an gama da mai imani. Kun ji yadda Allah yake karɓar ran mai imani da abin da ke biyo hatta zuwa kwanciyar kabari. Sai kuma annabi ya ce, wa innal abdal kafir, to amma idan bawa kafiri ne, Allah ya tsare mu, idza kana fi inqita'in min ad-dunya, idan lokacin barinsa duniya ya zo, wa iqbalin min ila al-akhirah, lokacin tafiyar lahira ya zo, nazala ilaihi malaka min as-sama'i mala'ikatun sudul wujuhi, mala'iku za su sauko mashi daga sama masu baƙaƙen fuskoki, ma'ahumul musuhu, za su zo da wani ƙyalle, fa yajlisuna minhu maddal basar, sai su zauna a wajen wannan wanda zai mutu, wannan kafirin, iya ganinsa. Kama manta annabi ya ce su dolojo masu baƙaƙen fuskoki, baƙaƙirin, haka za su zauna, shi ma su ringa mashi albishir cewa to yau ka shiga uku, ka bani ka lalace, kuma lokacin ka gyara ya ƙure maka. Saboda haka yanzu haka mala'ikan mutuwa na nan zai zo ya fisgaranka. Saboda haka Allah ya faɗa shi kafiri fisgaransa ake, wannan zi'ati garqa. Allah ya ce yana rantsuwa da mala'ikun da suke fisgaran kafiri. Manzo Allah ya ce sun mai ji malakul mauti alaihi salam, sai mala'ikan mutuwa amincin Allah ya tabbata a gare shi sai ya zo, fa yajlisu inda ra'asi, sai ya zauna a wajen kan wannan kafirin. Me zai ga wannan kafirin? Sai ce, ayyuhan nafsul khabitha, ya ke wannan ƙazamar rai, ya ke wannan ƙazamar rai wadda bata yi imani da Allah ba, ukhruji ila sakhatin min Allah wa ghadabin, to ki fita zuwa ga fushin Allah da kuma wani nau'i na wani fushi wanda Allah ya da ki. Annabi kala, annabi ya ce, fatufarriqu fi jasadihi, ran za ta watsu a cikin jikin ɗan adam, wannan kafirin ran za ta tsorata ta watse, wata ta yi nan, wata ta yi nan, amma duk da haka mala'ikan mutuwa zai tattaro ran, fayan ta zi'uha, sai ya fisge ta. Ka gani ba shi kuma can aka ce ran shi zai ringa ɗugowa da kanshi saboda ya san zai ta yi aljanna. Shi kuma yanzu na kafiri fisge ran za a yi. Dama Allah ya ce wa nazi'ati garka, shine fayan ta zi'uha, sai mala'ika sai ya fisge wannan ran. Kama yantazi'u sufut, kamar yadda ake fisge ƙugiya daga cikin wani abu, mina sufuf, kamar yadda ake cire ƙugiya daga cikin gashi almabalul wanda yake ya dudunkule. Fa ya akhuzaha, sai mala'ika ya karɓi wannan ran. Fa iza akhazaha, idan ya karɓe ta, lam yad'uha fi yadihi tarfata ainin, sauran mala'iku ba za su ƙyale mashi ran wannan kafirin ba daidai da kyaftawa ido, hatta ya ja'aluha fi tilkal masuh, sai su karɓe ta su saka ta a cikin wannan kyallan wanda yake wasu malamai suka ce kyalle ne wanda ke cike da ƙayoyi. Wa ya khuruju minha, sai a fitar da wannan ran ta kafiri daga jikinsa, ka antani rihi jifatin wujidat ala wajhil ard, ran za ta fi kowane mushe da ke wari a ban ƙasa, to za ta fi shi wari, amma mu ba ma ji, amma sauran halittu suna ji, mala'iku ma suna jin wannan warin na ran kafiri. Me zai faru? Da aka tafi za a yi sama da ran.
Fa yas'aduna biha, sai su sama da wannan ran. Fala yamurruna biha ala mala'in min al mala'ika, ba za su wuce wani taro na mala'iku da suke duniya ba. Can ma mala'ikun da suke nan cikin duniya, ai akwai mala'ikun da suna zuwa cikin duniya su yi ayyukan da Allah ya sa su, sai dai ba ma ganin su. To waɗannan mala'ikun da suka ɗauran ba za su wuce su ba, sai mala'ikun sun tambaye su su ce, ma hadhihi ruhul khabitha, wannan wace ƙazamar rai ce kuma, wani arnan ne ya mutu, wani kafirin ne? Fa yaquluna, sai su ce, fulan ibn fulan, wane ne dan wani, bi aqbahi asma'ihi allati kanu yusamma biha fid dunya, da mafi munin sunan da ake kiran shi da shi a duniya, sunan banza ba su sa kansu. Ka kiyaye wallahi, ka yi hankali, kar a yi rashin sa'a wannan suna ya bi ka har lahira. Ka tsaya kan sunan da mahaifinka ya zaɓa maka, shine daidai. Duk sunan da mahaifinka ya sa maka, in dai ba ya saba ma shari'a ba, to ka tsaya kan shi. In kuma ya saba ma shari'a, ai ya halatta ka canza. Ila shi da ya sa maka bai sani ba, sai ka canza, ka koma mai kyau, ka koma Abdullah. Akwai sahabbai da yawa da suka canza sunaye da kansu. Akwai sahabban da Annabi da kanshi ya canza masu sunaye, ba haramun ba ne. Amma dai kai da kanka yanzu mahaifinka ya sa ma suna na musulunci, saboda sha'awar wani kafiri a Turai, saboda ya iya ƙwallo ko ya iya wani acting na wani abu, ko ɗan rawa ne ko ɗan wrestling, ka ringa kiran kanka da wannan sunan banzan. Wallahi ka kiyaye, kar ka yadda wannan talalabiyar ta ci gaba. Ka kira duk waɗanda ka san suna kiran ka da wannan sunan, ka gaya masu, to daga yau fa kada wanda ya kuskure ya ƙara kiran ka da wannan sunan, a kira ka da sunanka. Allah ya sa mu dace. Shine Annabi ya ce bi aqbahi asma'ihi allati kana yusamma biha fid dunya hatta yantahi biha ila samai dunya. Haka mala'ikun za su ɗauki ran, sai sun yi sama, sun kai zuwa sama ta ɗaya. Ni zai faru? Fayastabtihu, sai a buɗe ma, sai a nemi a buɗe ma wannan ran, a ƙwanƙwasa cewa a buɗe, za a shiga da ran wani. Fala yuftahu lahu, ba za a buɗe masa ba. Dama Allah ya faɗa, gashi nan. Sai manzo Allah ya sake sun makara a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya sake karanta wannan aya, ce innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama. Lalle waɗannan da suka ƙaryata ayoyinmu, suka yi girman kai dangane da su, ba za a buɗe masu ƙofofin sama ba, wala yadkhuluna aljannata, ba kuma za su taɓa shiga aljanna ba, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, har sai idan raƙumi zai shiga ƙofa aljanna, ta ƙofar allura, afwan. Fa yaqulu Allahu azza wa jal, sai Allah ya ce, uktubu kitabahu fi sijjin, to kuma da ransa a cikin taɓu na jahannama, fil ardi sufla, a ƙasa mafi ƙasƙanci, ƙasa can ta ƙasa duka, ƙasa ta bakwai, a mai da ransa a can. Fatudrahu ruhahu, to shi mumini kaga mala'iku, Annabi ya ce fatu'adu ruhahu, za a maido mashi da ran shi. Kaga akwai karanci. Shi kuma kafiri daga can sama, fatudrahu ruhahu, za a je horon shi. Idan aka je horon shi, ina zai nufa? A daidai lokacin an gama jana'iza shi, an gama rufe shi, an gama binne shi, sai ran ya dawo shiga cikin gaggan jikin shi. Daidai lokacin mala'iku sun zo yi masa tambaya. Manzo Allah ya ce ɗarhan, za a je horon wani irin jehowa. Sun makara, sai Annabi ya karanta wannan ayi wadda Allah ya faɗa a Suratul Hajj. Allah ya ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya haɗa Allah da wani yayi shirka, fa ka'annama kharra minas sama, kai ka ce ya faɗo ne daga sama, fatakhtafuhu ad, sai tsuntsaye su ringa figa abin da suke so a cikin jikin shi har ya ƙare, aw tahawi bihi rih, ko kuma iska ta ringa kwasar shi nan ta yi nan da shi, fi makanin sahih, ta kwashe shi ta jehar da shi a wani wuri can wanda yake nesa. Fatu'adu ruhahu, Annabi ya ce sai a maido mashi da ran shi fi jasadihi, a cikin gaggan jikin shi. Daidai lokacin wa atihi malakani, sai mala'iku biyu su zo masu tambaya. Kaga wancan rahama zai samu, wannan kuma da yake kafiri ne, Annabi ya ce fayajlisanihi, sai su zaunar da shi. Fayaqulani lahu, sai su ce mashi, man rabbuka, to waye ubangijinka? To shi ba zai ce rabbi Allahu ba. Annabi ya ce zai ce ha ha la adari, zai yi nishi, sai ya ce ban sani ba.
Fayunadi munadin minas sama. Kaga tunda ya ce me hikiman ma tun daga nan da bai ansa man rabbuka, bai ce rabbi Allah ba, amma sai an mashi sauran tambayoyin ba. Wanda bai san Allah ba, to ya za a yi san wani musulunci? Ya za a yi san kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Tambayar farko ya haɗu, shi kenan ya haɗu sauran ma duka gaba ɗaya. Nan take yana yin wannan nishi, Annabi ya ce fayunadi munadin minas sama, sai wani mai kira ya kira daga sama, an kazaba abdi. Sai Allah zai kira ya ce bawa na ya karyata, an gane ko kuma bawa na ya yi ƙarya cewa bai sanni ba, duk ni'imar da na masa, na halicce shi, na masa kaza, ya ce bai sanni ba, to ya yi ƙarya. Fa afrishuhu minan nar, ku masa shimfiɗa ta wuta, waftahu lahu baban ilan nar, kuma ku buɗe mashi ƙofa daga nan kabarin shi zuwa wuta. Allah ya kare. Fa ya atihi min harriha, Annabi ya ce daga nan kabarin shi da yake kwance, zafin wutar jahannama zai ringa zuwa ga inda yake, wasu mumiha, da wucin jahannama, wa yudayyaqu alaihi qabrahu, shi kuma za a matse kabarin shi, hatta takhtalifu adla'ahu, har sai haƙarƙarinsa, ƙasusuwan awazin shi, wasu sun shiga cikin wasu sun saba, saboda bala'in matsar da za a yi masa. Ya Allah ka kare mu. Wa ya atihi rajulun qabihul wajhi, sai wani mutum ya zo mashi mai mummunan fuska, qabihus siyabi, mai munanan kayan sa, kayan sawa shi ba su da kyau, min tunin ri, mai wari. A wani hadisi aka ce warinsa da za a fito da shi nan duniya, duk wani mai rai sai ya mutu in ya shaƙi warin wannan mutumin da zai zo wurin shi, shi kafin kana warin shi na fitowa duniya duk zai gurɓata iska, kowa sai ya mutu. Amma shi haka zai ji warin wannan mutum. Fa ya ƙulu, sai wannan mutum mai wari ya ce ma wannan da ke kwance kabari, abshir billazi yasu'uka, to albishirinka da abin da zai bata maka rai. Shi wancan an ce da abin da zai faranta masa rai ko, to shi kuma wannan aka san haka. Haza yawmuka allazi kunta tu'adu, wannan ce ranar da aka kasance ana maka alƙawarinta, aka yi taimaka wa'azi, aka yi taimaka gargaɗi cewa kai imani da Allah ka ƙi, to yau ga ranar ta zo. Nan take zai firgita, sai ya ce man anta, waye kai kuma? Fa wajhuka wajhul lazi yaji'u bishar, daga ganin fuskar nan da ya taka ba ka kawo alkhairi, sharri ka zo da shi. Fa yaqulu, sai ce baka sanni ba, ana amaluka alkhabith, ni ne mummunan aikin nan naka da kai ta yi a duniya. Fa yaqulu rabbi la tuqima sa'a, shi kuma sai ya ringa addu'a yana cewa ya Allah, ina roƙonka kakkata da alƙiyama, saboda ai ya san aka tada kiyama abin da zai je ya samu ya fi me, ya fi wannan da yake ciki. Da haka zai ta roƙon Allah kada a tada kiyama. Kenan yanzu wa'anda suke kwance a cikin kaburbura kashi biyu ne. Akwai wanda roƙon Allah yake tada kiyama, ta roƙon Allah yake Allah ya tada kiyama don ya tafi ina? Aljanna. Akwai wanda yake roƙon Allah shi kuma ka a tada kiyama saboda ya san inda zai je ya fi ina? Kabarin da yake kwance a ciki. Saboda haka kenan mu da muke da rai muna da sauran abin nan, muna da wata dama ko ta mi ta mu dage, mu gyara, mu ƙara imani da Allah, kuma mu roƙi Allah ya karɓa mana, sannan mu roƙi Allah dacewa. Idan muka yi haka, in Allah ya taimake mu, sai mu fita daga cikin waɗancan daman ba ma cikin su insha Allah. Malam ya ce wannan hadisin hadisi ne sahihi wanda Imamu Ahmad ya ruwaito shi a cikin littafinsa. Imamu Ahmad ya ƙara cewa wannan hadisin ya zo ta fuskoki da yawa. An ruwaito shi daga Bara'u ɗan Azib wanda yake cewa sun fita jana'iza tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen hadisin. Sai nan wani hadisi da malam ya kawo ya ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almayyitu tahduruhu almala'ikatu, shi mamaci idan ya zo mutuwa mala'iku na zuwa inda yake. Fa idza kana rajulu salih, idan ya kasance mutumin ƙwarai ne, qalu, sai su ce ukhruji ayyatuha nafsul mutma'inna, ya ki wannan rai na tsatsiya mai tsarki ki fito.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat fil jasadi tayyib. Mala'ikun suna ce mashi ke wannan rai mai tsarki da ta kasance a cikin rai a jiki mai tsarki, ukhruji hamida, ki fito daga cikin gangar jiki kina abun gode mawa, wa abshiri bi rauhun wa raihanin wa rabbun ghairu ghadaban, ki fita zuwa ga wani rahama ta Allah da wani ƙanshi na aljanna da zaki je ki shiga ciki, kuma zaki tarar da Allah Ubangiji baya fushi da ki. Fa yaquluna zalika hina ya'ruju biha ila sama. Mala'iku za su ringa faɗi maran wannan mamaci mai imani sadda ake yin sama da ransa. Allah ka sa mu ne. Wanda kuma yake kafiri ne, to shi kam a ranar ita ce ranar da zai fara shiga babban bakin cikin da bai taba gani ba a rayuwar shi sai a wannan ranar. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a ayoyi da yawa, walau tara iz yatawaffal ladzina kafaru al mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Allah ya ce da za ka ga lokacin da mala'iku suke karɓar ran kafiri ko suke karɓar ran kafirai, mala'ikun suna dukan fuskokinsu, watukon suna marinsu, wa adbarahum, sannan suna dukan bayansu, kamar ka ce suna masu kulli. Malam, mala'ika ya mare ka, ai ka tashi aiki. Ma haka kafiri zai ci wahala, sannan kuma mala'ikan mutuwa ya zo ya ce mashi fito da ranka, kai za ka fito da shi ka bani. Haka Allah ya faɗa a suratul An'am ko uku akhriju anfusakum, ku fito da rayukanku. Al yawma tujzauna azabal huni, yau za a ɗanɗana ko za a saka muku da azaba ta wulaƙanci, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haq, na abin da kuke faɗa dangane da Allah wanda ba gaskiya ba, wa kuntum an ayatihi tastakbirun, da abin da kuka kasance kuna girman kai dangane da shi na ayoyin Allah. Allah ya kare mu. Shi yasa Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus sama'i wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat wa kadhalika najzi almujrimin. Sai malam ya ce Allah ya ce lahum min fawqihim ko lahum min jahannama mihadun. Qala Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi al-mihadu al-furush, suna da shimfiɗu na jahannama. Wa min fawqihim gawash, sannan kuma a saman su akwai allahaf. Allahaf shine kamar ka ce banuwa ko ka ce bani. Allah ya ce wa kazalika najzil zalimin, kuma da haka ne muke saka ma waɗanda suke azzalumai. Ya Allah ka kare mu. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة، أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na'am.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Na'am. Allah mai girma da ɗaukaka dama haka ya saba yi a Alƙur'ani. Idan aka karanta ayar da ta tsoratar da kai, aka yi magana kan azaba, ka tsorata, to sai kuma a dawo a yi magana kan rahama, a yi magana kan aljanna, don kuma ka sanya kwaɗayi dangane da rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan ita ce ƙa'ida, duk musulmi na ƙwarai, duk mai imani yana tsakanin tsoron azabar Allah ne da kuma kwaɗayin rahamarsa. Kowane bawa na ƙwarai to yana bauta ma Allah ne yana mai tsoron azabar Allah, sannan kuma yana mai kwaɗayin rahamar Allah. Kar ka shiga cikin waɗancan waɗanda suke shaiɗan ya riga ya kifar da su, masu cewa wai su suna bauta Allah ne ba don tsoron azabar shi ba, ba kuma don kwaɗayin aljanna shi ba. Duk wanda yake da irin wannan aƙidai to ya tabbatar da yana so ya zama zindiki ne. Zindiki shine wanda ba musulmi ba amma ya sanya rigar musulunci.
Za su ce Allah bai da aljannar da zai ba su, sannan kuma ba azabar da Allah zai masu. Su mutane ne waɗanda suke na daban, keɓantattu ne su. Su suna da salati ko wani zikirin da in sun yi shi, Allah ma bai da abin da zai biya su. Saboda haka dole sai sun ɗan taɓa wani saƙo haka don ya ɗan ƙona waccan lade. Saboda haka bawa na ƙwarai bai isa ya gaya ma Allah wannan ba. To shi yasa Allah ta'ala ya ce wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda kuma suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai. Aiki baya zama na ƙwarai sai ya zama yana da kai guda biyu ko yana da sharaɗi guda biyu. Na ɗaya, a yi imani da Allah. Na biyu kuma, a yi aikin domin Allah. Sai Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma ɗora ma rai wani abu face sai abin da take iya. Haka malam ya faɗa a nan, ya fasara ya ce wallazina amanu wa amilu salihati, ai amanat qulubuhum, zukatansu suka yi imani, wa amilu salihati bi jawarihim, suka aikata ayyuka na ƙwarai da gabansu. Ziddu ula'ika allazina kafaru, suka zama kishiyoyin waɗancan da suka kafirta, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, wastakbaru anha, suka yi girman kai dangane da su. Wa yunabbihu ta'ala, sai Allah ya ringa faɗakarwa, ala annahu al-iman wal amal, cewa yadda al'amari yake, in dai aljanna bawa yake nema, to shine ya yi imani kuma ya aiki. Ba mutum ya ce ya yi imani ba kuma baya aiki, ba kuma mutum ya aiki ba kuma ba shi da imani. Dole sai biyun sun haɗu. Wal amalu bihi sahalun, sannan yin aikin kuma abu ne mai sauƙi. Li'annahu qala ta'ala, domin Allah ta'ala ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma ɗora mare abin da ba ta iyawa sai wanda take iyawa. Sai Allah ya ce ula'ika ashabul janna, waɗannan da suka hau wannan mataki suka yi imani da Allah suka yi aiki na ƙwarai, to waɗannan 'yan aljanna ne. Hum fiha khalidun, kuma su abun ƙaddara madawwama ne a cikin aljanna, sun shiga kenan babu ranar fita. Sai Allah ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min gillin, sannan mun cire abin da yake na cikin zukatansu na gillu, ai min hasadin wa bughdin, duk wani abu na hasada da juna da suke yi, da wani damuwa ko wani bakin ciki da suke ma juna. A nan duniya za ka ga waɗansu Allah ya jarabce su da wannan. Za ka ga wani yana hasadar wani saboda ko dai Allah ya ba wani kaza shi bai bashi ba, ko kuma wani kaga yana ma wani bakin ciki saboda yana ganin wani ya samu abin da shi bai samu ba, amma bai sani ba cewa Allah ne ya bashi, shi ma kila da ya nema da ya samu fiye ma da na wani. To amma lokacin da ya tsaya wannan hasada ya bata ma kanshi lokaci ne, sannan kuma ya dawo yana faɗa da Allah. Mai hasada da Allah yake faɗa. Sannan kuma duk wanda ake ma hasada kullum gaba yake ci. Ko ba haushe ma da yake karin magana ya ce hasada ga mai rabo taki. Haka kuma albugud, shi albugud kana bakin ciki ma ka ga mutum, in ka gan shi sai ka ji baka ji daɗi ba, ina ma a ce ya mutu ka huta. To a wannan shi ma baka sani ba kanka kake mawa, domin yau da gobe ranka na shiga cikin wannan damuwai, to zai samu naƙasu, zuciyarka za ta samu naƙasu ko ta kamu da wani ciwo. Ƙarshe sai a ce hawan jini ya kama ka, wa jama kai, amma kai har ka kama na shi ya tashi ba shi kenan ba. To amma aljanna, duk wanda zai shiga aljanna Allah ba zai bar shi da waɗannan abubuwa guda biyu ba. Shi yasa wata mata ta taɓa tambayar wani malami cewa Allah shiga gafarta malam, yanzu har lahira kenan sai mun yi kishi, sai an haɗa sai an ba mazajen mu wasu matan bayan mu, ba za a banni ni kaɗai in zauna da mijina ba. Sai ce to ai ke yanzu baiwa Allah, ai baki ma san zaki samu aljanna ba ko ba za ki samu ba. Ce kuma in ma Allah, muna roƙon Allah ya sa ki samu aljanna kuma ki shiga tare da mijinki, amma ai sanda za ki shiga aljanna ba yadda kike a nan duniya za ki shiga ba, halitta ki sai Allah ya canja ta. A aljanna ba gajeri, ba baki, ba a kaki, ba a hawaye, ba majina, kai ko kura ba a yi. Nan duniya kuma za ka iya shiga, yanzu za ka iya zuwa unguwa ka dawo, wannan kurar da ke yawo duka ga ta ɓata ma. To a lahira, a aljanna ma nan za mu zo gaba kaɗan, annabi ya ce sadda ma za su ‘yan aljanna za su shiga aljanna, Allah ya sa muna ciki, sai an kai su wani teku sun yi wanka. Duk wanda ya teku ya yi wanka a wannan tekun, daga wannan lokacin har abada ba zai ƙara yin dauɗa ba. Sai Allah ya canza halittar ka. Duk ɗan aljanna zai shiga ne tsawon shi zira'i 60, daidai tsawon annabi Adam. Sannan shekaru kuma iri ɗaya, ba tsoho, duka Haka Allah zai mai da 'yan aljanna shekaru iri ɗaya. To sannan sai ya kai karanta mata wannan aya, ce ai Allah ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. 'Yan aljanna zasar da za su shiga aljanna, sai Allah ya cire wannan gillu. Ka ji baka son wani a ranka, sai Allah ya cire shi. Saboda haka ke yanzu wannan gillin ke akwai ranki, shi yasa kike jin ba kya son kishiya. To amma aljanna ba wannan. Kina shiga aljanna Allah zai cire maki wannan, zaki ji duka sun zama 'yan uwanki, kuma ke da zaki zama shugabansu. Idan namiji a nan duniya ya shiga aljanna, Allah ya haɗa mashi da matar shi, ita ma ta yi aikin shiga aljanna ta shiga. Sannan Allah ya bashi matan shi na hurul in. To wannan matar tashi ta nan duniya ita ce shugabansu. Sannan duk wani abin da zai bata mare a aljanna babu shi. Duk abin da kake so akwai shi a aljanna, ba abin da zaka nema ka rasa. To me na wani kishi kuma a lokacin ya ƙare? Me ya mu ma maza, me za ka ringa hangen wani ya tare maka waje kaza? Duk wannan abin a nan duniya ake yin shi saboda wannan jarabawar da Allah ya sa mana. To kuma baka shiga aljanna sai Allah ya cire ma ita. Duk abin da za ka yi aljanna abu ne wanda Allah ya yarda da shi, kuma kai ma abu ne wanda ba zai bata maka rai ba. Allah ka sa mu aljanna. Sai Allah ya ce a tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na aljanna suna gudana ƙarƙashinsu. Nan kafin nan mala ya ce kama ja a fi hadisin sahihin, ko kama ja a fi sahihil Bukhari, kama yadda ya zo a sahihul Bukhari min hadisi Qatada an Abil Mutawakkil Naji an Abi Sa'idin al-Khudri qala, kama yadda aka karɓo hadisin daga Abu Sa'idin al-Khudri ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza khallasa al-mu'minuna minan nar, idan 'yan aljanna suka kuɓuta daga wuta, Allah ya kuɓutar da mu. Sai annabi ya ce mi hubisu ala qantaratin bainal jannati wan nar, sai Allah ya tsaida su a wani wuri, a wata madakata da take tsakanin wuta da aljanna. Faqtussa lahum ko faqtassa lahum mazalimun kanat bainahum fid dunya, sai Allah ya cire ma tsakanin su wani ya taɓa ɗan zaluntar wani, ko ya ma wani ba daidai ba, ko ya ɗan zo wucewa ya ɗan taka shi. To Allah sai diya masu kisasi, ba hisabi ba, hisabi an riga an yi, yanzu kisasi ne, an gane? Allah zai masu kisasi tsakaninsu na wannan abin da ya faru a tsakaninsu, ko ya taka shi zai wuce, ko ya ɗan tunkuye shi ba daidai ba, ko kila suna tuƙi ya ɗan yi mashi irin wrong overtaking ɗin na ya ji bai ji daɗi ba. To duka wannan abun ba za a shiga aljanna da wannan abun ba. Duka sai Allah ya tada su sai ya masu kisasi. Shine ma annabi ya ce hatta iza huzibu wa naqaw, har sai idan aka wanke su aka tsaftace su, uzina lahum fi dukhulil janna, sai a masu izini da shiga aljanna. Sai annabi ya ce fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, inna ahadahum bi manzilihi fil janna adallu minhu bi maskanihi kana fid dunya. Dan aljanna zai fi gane gidan shi na aljanna fiye da yadda yake zuwa wani wuri ya dawo ya gane gidan shi. Na akwai wanda zai bace daga gidan shi? Da ka dawo ka san inda zaka je ka je gidanka, ka san ta inda zaka bi. To annabi ya ce dan aljanna ya fi gane gidan shi na aljanna fiye da wannan na duniya. Kaga aljanna ba ƙaramin ni'ima ba ce. Da an ce ku je ku ta aljanna, kowa ya san gidan shi. Allah zai sa maka ilhama, ka san hanyar da zaka bi ka tai gidanka na aljanna. Allah ya sa muna ciki. Mala ya ce wannan hadisin rawahul Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi hadisi na 2440, wanda yake so sai ya je ya duba haka ya zo. Wa qala Suddi fi qawlihi wa naza'na ma fi sudurihim min gillin tajri min tahtiha al-anhar, min tahtihim al-anhar. Allah ya ce alƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su. Al-aya aya wannan aya ya ce inna ahlal jannati, lalle yan aljanna idza siqu ila aljanna, idan aka rako su zuwa aljanna, kakka ce idan aka koro su, yan wuta ake kora. Duk da ayat ta zo duka da siga ɗaya, aka ce wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara, kuma aka ce wasiqal ladzina taqaw ila aljannati zumara. To su yan wuta sai ka ce aka koro su, saboda su ai ba mutunta su aka yi ba. Su kuma yan aljanna sai ka ce aka rako su. Su yan aljanna idan aka rako su zuwa aljanna, wajadu inda babiha shajaratan fi asali saqiha Ainani fasharabu min ihdahuma fayunza'u ma fi sudurihim min gillin fahuwa ash-sharabu at-tahur واغتسلوا من الأخرى فجرت عليهم نظرة النعيم فلم يستعشوا ولم يشهبوا بعدها أبدا. Wannan malamin ya ce, Imamu Sadi ya ce, idan aka rako su zuwa aljanna, to za su samu a wajen 'yan aljanna, za su samu bakin ƙofar aljanna akwai wata bishiya daidai ƙoramar aljanna inda idan aljanna yake gudana. Nan take sai Allah ta'ala sai ya cire duk abin da ke cikin zukatan 'yan aljanna na jin haushin juna. Ya ce fahuwa sharabun ɗuhur, wannan ruwa ne wanda yake tsarkakakke. Waktasalu, kuma za su yi wanka, min al'ukhra, ai an ce ido biyu ne ko? To ɗayan za su sha, ɗayan kuma su yi wanka. Fajarat alaihim nadaratan na'im, nan take sai wannan hasken na ni'ima sai bayyana a gare su. Falam yash'afu, daga ranar ba za su ƙara yin dauɗa ba. Walam yashhabu, ba za su yin ƙura ba, ba za su sake yin ƙura ba, ba da abadan, bayan wannan wankan da suka yi har abada. Wa qad rawa Abu Ishaq an Asim an Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib nahwan min haza. Yace Abu Ishaq ya rawaito irin wannan maganai daga Imamu Asim an Amirul Mu'minin Ali, daga sarkin muminai Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, irin wannan magana. Saboda haka dama Allah ya ce wasiqal ladzina taqaw ila aljannati, ila taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Za a rako yan aljanna zuwa aljanna suna jama'a jama'a. Mala ya ce insha Allah, idan Allah ya yarda. Wannan insha Allah ce tabarrukan ko ba tabarrukan ba? Akwai insha Allah wanda kana fatan abin ya faru ko? Akwai kuma insha Allah wanda Allah ya ce kaza da kaza da kaza zai faru idan an yi kaza da kaza, sai ka zo ka yi magana sai ka ce insha Allah. To irin wannan insha Allah ta neman albarka ce, tunda ai abin da zai faru kenan dama insha Allah. Allah ya sa muna cikin aljanna. Shine mala ya ce wa alaihi wa bihi siqatu wa alaihi tukulan. Daman ga Allah muka aminta kuma ga Allah muka dogara. Muna fata Allah ya sa mu cikin waɗanda zai yi masu rahama kuma zai shigar da su wannan gida nashi mai rahama ba don halinmu ba. Sai Allah ta'ala ya ce wa qalu alhamdulillahi allazi hadana li haza. Za su ce godiya ta tabbata ga Allah da ya shiryar da mu ga wannan. Saboda ai sai Allah ya yi maka muwafaka za ka samu wannan ko damar yin imani da Allah da damar shiriwa har ka samu aljanna. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu kasance za mu shiryu ba, laula an hadana Allah, ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Ba wayan mu ba ne, ba dabarar mu bace, a'a, Allah ne ya zaɓe mu ya shiryar da mu kuma ya datar da mu har muka samu wannan gida na karamci. Sai ma 'yan aljanna su ce laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq, hakika hakika manzannin Ubangijinmu sun zo da gaskiya. Daman sun faɗa mana, sun ce in mun yi imani Allah zai shigar da mu wannan gida mai daraja. Yau kuma gashi ta tabbata. To suna cikin haka sai Allah ya ce wa nudu, sai a kiraye su, an tilkumul jannatu. To wannan face aljannar da aka ce maku za ku shiga, uristumuha, an gada maku ita, ta zama taku, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kaga kenan ba wai aikin ka ba ne zai samun maka aljanna, a'a, amma dalilin shi Allah zai baka aljanna, amma ba wai dan shi ba. Akwai bambanci tsakanin dalilin wane da kuma dan wane ko? To shi aikin ka ba dan shi ne zaka shiga aljanna ba, amma dalilin shi zaka shiga aljanna. Shi yasa malaman tafsiri da yawa suka ce wannan ba'un din ba'un ce ta sababiyya, ai bi sababi ma kuntum ta'maluna, ta dalilin abin da kuka kasance kuna aikatawa na alkhairi, na sadaka, na sallah, na azumi, na aikin hajji, na zakka, na biyayya ga iyayenku, na istighfari, na salatin annabi, na magana mai kyau wanda annabi ya ce wal kalimatu ɗayyibatu sadaka. Kyakkyawar kalma ma ka faɗa ma ɗan uwanka ita ma sadaka ce. Wani hadisi ma annabi ya ce ka wayi gari ka yi sallama ga 'yan uwanka, shi ma sadaka ne.
To duk wannan sai Allah ya sa ta dalilin wannan ka shiga aljanna. Muna fata Allah ya sa mu shiga aljanna. Sai Allah ya ce uristumuha bima kuntum ta'malun. Aljanna ce ga ta nan an gadan maku da ita saboda aikin da kuka kasance kuna aikatawa, kamar yadda ya tabbata a wasu hadisai cewa dukkan ɗan aljanna bayan ya shiga aljanna, Allah zai haɗa masa da wani gida na daban. Gidan wane ne aka haɗa masa da shi? Gidan kafirin da ya kafirci ne, bai samu shiga aljanna ba, sai ya haɗa ma ɗan aljanna da shi, ya zama yana da gida biyu. Shi kuma kafiri shi ma za a ba shi gida biyu, da gidan shi nashi na wutai da kuma gidan da wanda bai shigo wuta bai shiga aljanna, sai gidan shi ya zama guda biyu. Allah ya kare mu. Kuma insha Allah nan za mu dakata a wannan aya mai cike da albishir ga masu imani. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa ƙarshenmu da gidanmu kenan aljanna. Muna fata duk kuskure da muke yi ma Allah ya gafarta mana. Muna fata duk wani abin da muke yi wanda yake ba shi da kyau, Allah ya ba mu ikon bari. Duk abin da zai yi dalilin kai mu wuta, muna roƙon Allah ya kare mu daga aikata shi. Duk abin da zai yi dalilin kai mu aljanna, muna roƙon Allah ya ba mu ikon aikata shi. Allah ya sanya kullum sha'awar mu ta zama a cikin abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Allah ya cire mana sha'awar abin da Allah baya so kuma bai yarda da shi ba. Idan ya cire mana sha'awar shi kuma, Allah ya ba mu ikon nisanta shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.